Kar ka damu, it doesn't matter where you start. Ka dinga shiga intanet, ka shiga Google, ka yi research akan abubuwa da dama yadda za ka koyi wasu abubuwa na kwamfuta da dama. Idan ka haɗa da wanda muke baka a nan da wanda kake samu a wajajen mutane da dama, sai ka ga kai ma ka zama computer guru. Don haka za ka iya, za ki iya, za ku iya. Babu wanda ba zai iya kwamfuta ba, saboda babu wanda aka haife shi da iyawa. Kuma inda babu masu koya, da ba a samu masu koyarwa ba. Don haka, barkanku da zuwa YD Media Academy. Kamar yadda kuka sani, a lectures ɗinmu na baya mun yi introduction to graphics and design, introduction to multimedia, introduction to word processing. So insha Allahu yau kuma mun zo sabon class, wanda yau ɗin nan abin da za mu fara shine advanced word processing. Za mu koyar da ku yadda za ku yi amfani da Microsoft Office, Office Package. Microsoft Office Package wasu softwares ne da aka zubo su wanda wani kamfani na Microsoft wanda suke yin Windows su suka yi. Na san kun san wanda ake kiran shi Bill Gates. Bill Gates nan shine wanda yake da kamfanin Microsoft. Kuma Microsoft nan kusan zan iya cewa duniyar kwamfuta ta ta'allaka sosai sosai da Microsoft. Microsoft Office Package nan shine akwai software da ake kiranta Microsoft Word, akwai Microsoft Excel, akwai Microsoft PowerPoint, akwai Microsoft Access. Kuma waɗannan packages ɗin gabaki ɗaya za mu yi su one after the other. Za mu fara da Microsoft Word. Muka yi Microsoft Word, za mu zo mu yi Microsoft PowerPoint. Muka yi PowerPoint, za mu zo mu yi Excel. Muka yi Excel, za mu zo mu yi Access. So waɗannan softwares ɗin menene amfanin su? Na farko dai, Microsoft Word ana amfani da shi for word processing. Idan za ka yi typing ɗin project ɗinka ne, za ka yi typing ɗin littafi ne, duk wani abin da ya shafi typing, maybe littafi za ka rubuta, za ka yi project ne, ko kuma za ka ɗan yi wani script ne, so duka da Microsoft Word ake. Sannan shi ko Microsoft PowerPoint ana yin shi ne for presentation. Wannan yana da muhimmanci sosai ga malaman makaranta wanda suke yin presenting ɗin lectures wa ɗalibansu, maybe malaman da suke College of Education, universities, even kind of highly sophisticated secondary schools suna amfani da PowerPoint for their presentation. And then za ka yi seminar ma yanzu da PowerPoint ake amfani, za ka presenting ɗin presentation ɗinka da Microsoft PowerPoint. Sannan akwai Microsoft Excel. Microsoft Excel ana amfani da shi ne for spreadsheet analysis. Spreadsheet analysis shine kaman kana harkar kasuwanci, kana so ka dinga calculating ɗin ribar da kake samu, kuɗin da kake samu a kullum da kuɗin da ke shigo maka a kullum. Sannan kuma zaka analyzing ɗin irin kuɗin da aka samu tsakanin wata da wata. Sannan zaka iya lissafa ka ga irin canje-canje da ake samu da zaka improving ɗin business ɗinka. Sannan kuma still makarantu suna amfani da shi wajen fitar da result ɗin ɗalibansu. Maybe in ka shigar da data ɗin, zaka zai automatically zai maka calculating ɗin duka results ɗin ɗalibanka da abin da suka samu ba tare da ka sha wahala wajen danna calculator da abubuwa ba. Insha Allahu za mu yi wannan a Microsoft Excel. Sannan kuma za mu yi Microsoft Access. Shi kuma wannan is for database management, musamman ga mutanen da ba wai za su tsaya a wannan tutorials da muke yi bane kaɗai, za su ci gaba maybe a school ɗinsu kuma suna da burin su yi nisa a harkar computer. So Access is very important because it will introduce you to the world of database management. In aka ce database, shine wato wani waje ne da ake zuba datas, wanda kuma waɗannan datas ɗin kana iya musu query, ka collecting ɗin data ɗin da kake so, sannan wannan zai baka dama ka analyzing data ɗin. Misali, Muka ce maka database shine kaman phone book ɗinka. Kun ga phone book ɗinka, idan ka zuba nambobin mutane a cikin wannan phone book ɗin, akwai sunayensu. To kaga database ne. So idan kana so ka kira Muhammadu, to ba sai ka haddace numbersa ba, kana danna M for example, automatically za ga sunaye masu MM sun fito, sai ka zaɓi sunan Muhammadu. So irin waɗannan abubuwa su ake kira database. Maybe a cikin database ɗin ka zuba maza da mata. Idan kana so ka san total number of maza, za ka iya yin query ka san total number of maza a wannan database ɗin. In kana so ka san total number of mata, za ka iya yin query ka san total number of mata a wannan database ɗin. So insha Allah jama'a, a yau za mu fara da Microsoft Word. Da farko za mu koyi da za mu yi typing. In muka koyi da za mu yi typing, da za mu gyara typing ɗinmu, mu arranging ɗinsa, mu sa shi da kyau, sannan kuma da wasu basic graphics da kuma basic technicalities da za mu improve akan ilimin da muka samu na WordPad. Sannan a lectures ɗinmu na biyu kuma, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu karantar da mutane da za su yi table, yadda za ka yi creating ɗin table, kuma managing ɗin page ɗinka, da kuma za ka yi abubuwan da suka kamata a Microsoft Word insha Allah. So yau in Allah ya bari mu fara da class ɗinmu na farko. Mun gode, bari mu shiga class.
So idan ka zo, za ka zo start menu kamar yadda ka saba, ka clicking start menu, sai ka scrolling down can ƙasa a hankali, ka zo yana sama daidai nan, Microsoft Office, sai ka clicking ɗin shi. Idan ka clicking, zai baka wannan waje, zai baka software da dama. Sai ka gangara, kana gangarawa sai ka zo Microsoft Office Word 2007. Shi Microsoft Word nan, Microsoft Office akwai version yanzu haka, recently ma ina tunanin akwai Microsoft 2019, kuma 2020 ma zai fito very soon. So amma abin da ya sa na zaɓi Microsoft Office 2007 shine saboda kowane irin Windows ma kake amfani da shi, maybe kana amfani da Windows 7 ne ko Windows 10 ko Windows XP, so wannan Windows 7, Microsoft Office Word 7 ɗin zai shiga kwamfutar ka, kuma interface din is more similar to duk wani latest Microsoft Office da ya fito. So shi sa na zaɓi wannan Microsoft Office Word 7, but amma a 2007. Amma in ga ka iya zaɓen, kana da 2011 ko kana da 2013 ko kana da 2015 ko 2019 ko 2020, 2020 ma in ya zo, to duk abin da ɗaya ne. So sai ka clicking ɗin shi. In ka clicking, kaga yana buɗewa kenan. In kuka lura, interface ɗin ya ɗan yi kama da wato WordPad ɗinmu. So kamar yadda ka saba dai, in ka zo kai typing, maybe let's say mu ce mu yi typing ɗin, mu ce "welcome". Let's say typing ɗin namu, mu ce "welcome", mu ce "welcome, welcome to new class, welcome to Widen Media Academy new class." Sai ka ce, bari mu tafi nan da Hausa, wannan class namu za mu koyi yadda ake amfani da Microsoft Word wajen rubutu da kuma rubuta bayanai masu muhimmanci da dama. To yanzu, for example, wannan rubutunka ne, sai kana so wannan ya zo center. Idan ka highlighting ɗinsa, kun ga na yi pressing ɗin mouse ɗina ne, long press, sai na ja. To sai ka zo nan. In ka zo nan, center kenan. In ka zo nan, left. In ka zo nan, right.
Ka zo nan center, wannan kenan. Sannan ka zo nan shi kuma bold, nan kuma italic, nan kuma underline. Kun ga ya underlining. To kana so ka cire underline din, in kai highlighting za ka iya cirewa, za ka iya cirewa, za ka iya cirewa. Za ka iya saka guda ɗaya, ka sa ɗaya, ko ka cire shi ka sa wannan. Sannan za ka iya increasing size ɗin. Let's say kana so ka saka size ɗin, maybe let's say ya zama nan haka. Sannan nan za ka iya canza font. Za ka iya saka font ɗin da kake so, ga su nan kala-kala za ka saka. Sannan za ka iya canza kala, za ka iya sa kalan da kake so a nan. Sannan in ka danna nan, kun ga ka yayi crossing, ya cancel kenan, kun gani. So in ka danna nan kuma ya abun nan ɗinka. Sannan in ka zo nan, kun ga wannan heading, wato normal style ɗin rubutu ne. Kun ga ka danna yanayin da kake son rubutun ya zama, kun gani. Kun gani, in kana saka kake son style ɗin, to in kuma kana son shi ne, to kun gani dai. Undo, Control Z. Let's say muna son shi normal yadda muke abinmu. Let's see, we want it normal. Yes, ya dawo normal ɗinsa. So sannan wannan kenan. Sannan in ka zo, let's say for example mun yi rubutu da yawa, kun gani. Let's say rubutun nan yana da yawa ba, sun jagwa-jagwa ne, typing ɗin da wahala. To idan yanzu ka zo kana so rubutun ya zamto, wato nan da nan su zama center, sun yi daidai, to sai ka highlighting ɗin nan, sai ka zo nan, sai ka danna justify. Kun ga akwai justify, akwai justify low, akwai justify medium, akwai justify. In ka danna justify, kun gani ya maka haka. In ka danna justify low, kun gani. In ka danna justify medium, in ka danna justify, kuma kana so ya dawo normal, sai ka dawo da shi normal ɗinka. To da ganin ga ka danna justify, ga justify, justify low. To kun ga justify low da ka zaɓi wanda ya zamto is more suited to yadda zai abin naka yi kyau. Sannan nan wajen akwai, in ka danna ka clicking nan, zai baka wasu options, ga su nan su ma. Kun ga ga new, ga open, ga save, ga save as, ga print, ga prepare, ga send, ga published. Kana publishing, za ka publishing ne a blog ɗinka da waye dai normal gashi. Sannan ga close. So normally dai yadda yake a WordPad ɗin normal abubuwa. Sannan kuma nan save ne, nan kuma undo. Kun ga undo, kun ga redo. Undo kuma shine ka dawo baya, redo kuma kana so ka yi gaba. Sannan akwai nan insert, kun ga ya canza. To yanzu idan muna so mu saka shape, let's say ga shapes ɗin nan kala-kala, in ka daddanna, kun ga ga shapes nan kala-kala. Let's say muna son wannan shape ɗin. To kana zuwa kana kama shi, sai ka zo ka ja. Kun ga gashi ya zanu. Kuka lura, ya gashi ya zanu. In ka zo ka saka kalan da kake so, ga kaloli nan daban-daban. Let's say mu sa wannan. Za mu zo mu rage shadow ɗin. Ga shadow ɗin nan, za ka iya saka shadow ɗin da kake so. In ka saka shadow ɗin, sannan still akwai shadow color. Za ka zo ka zaɓi color ɗin da kake so na shadow ɗin.
Sai ka saka. Sannan akwai position ɗin shadow ɗin, maybe a nan kake so ya zama, ko a nan, ko a nan. Sannan akwai fill color, color ɗin abun kana so ka modify ne, ka canza shi, za ka iya saka color ɗin da kake so. Sannan akwai shape outline, wato layin wajen nan, shi ma wani color kake so ya zama. In ka zama, sai ka zaɓe shi, sai ka zaɓi wanda kake so, sai ka saka. So kowane shape haka za ka masa zai yi. Yanzu ka danna delete, muka goge, muka ƙara zuwa insert, muka saka shape ɗin nan. Ga shapes ɗin nan kala kala. Let's say mu ƙara zaɓen wani shape. Ga star nan, let's say mu saka star ɗin nan. In ka kama nan, za ka iya jan shi, za ka iya kama nan ka rage, za ka iya kama shi ka ja, ka iya kama nan ka abin nan. To sai ka zo nan, sai ka saka color ɗin da kake so, shi ma normal da sai muna son wannan ne. Sannan you can rotate it, akwai rotate a nan, kun gani, kun ga rotate, rotate. So shi ma za ka iya yi. So sannan wannan kenan. Sannan a under insert, in za ka saka hoto, picture, sai ka clicking ɗin shi. In ka clicking ɗin wannan, to sai ka zaɓi hoton da kake so ka saka. Let's say kana so ka saka wannan hoton ne, sai ka clicking. In ka danna insert, kun gan shiga hoton ya zo. So let's say kana typing ɗin project ɗinka kuma akwai buƙatar a saka hoto, to za ka iya saka hoto, sai kuma ka ci gaba da typing ɗinka. In ka zo nan, cursor ɗinka yana nan, to sai ka danna shi anan, sai ka danna enter, sai ka ci gaba da rubutunka. Kun ga za ka iya ci gaba da rubutunka, ga hoto nan ya shiga. Hoton kuma za ka iya ƙara shi, za ka iya rage shi. In ka yi double click akan hoton, yanzu yadda yake normal ɗin nan, in ka yi double click akan hoton, za ka iya zuwa ka canza brightness ɗinsa. Let's say kana so ka ƙara brightness ɗin a nan, za ka iya ƙara shi, za ka iya ƙara brightness ɗin. Kun gani, har dai maybe hoton bai yi ma kala mai kyau ba, sai ka gyara shi. Sannan ga contrast, shi ma za ka iya ƙara shi. Sannan in ka zo nan, shi ma border ne, wato style ɗin da kake so na frame maybe. Kun gani, to duk yadda kake son shi dai, ga shi nan kala kala. So let's say kana son shi haka ne. So let's say kana son shi haka, to kun ga gashi nan ya baka style mai kyau. To that's for picture. Sannan idan under insert in again, akwai wannan smart art nan, shi ma ga su nan. Wannan ma'aikata na kamfaninnika sun san amfaninsa, ko engineers ko architectures sun san amfaninsa, ko system designers. So kun ga gashi nan dai, maybe kana son shi ne haka, to sai ka ɗauki wanda kake so ka ɗauka. To kun gani, sai ka zo ka modify. Maybe idan wannan text ɗin ne 1, for example, sai ka zo wannan ma shi ma ka yi, ka danna 2 for example, wannan ka danna shi 3, wannan ka danna shi, let's say 4 4. To in ka ga dama ma za ka iya zuwa nan still, ka danna yi, ka danna, ka rubuta 5. Kun ga gashi yana hawa. To kana gamawa shikenan, sai ka danna click OK, shikenan ya hau. To wannan shine. Sannan ka ga dama za ka iya goge shi, sai ka danna delete, ya tafi. Wanda insert still akwai chart. Kana so ka building chart, to sai ka danna nan. To shi ma kun ga gashi nan, ga chart nan kala kala, duk wanda kake so sai ka zaɓa. Ka zaɓe shi. Let's say kana son bar chart ne, in ka danna zai zo maka. Kun ga yadda yake. Kun ga gasu nan cells.
Ko? To first quarter, sai ka rubuta value ɗin anan. Let's say mu ce 10.5. Wannan kuma mu saka, let's say, 7.7. Kun ga yana values ɗin suna ƙaruwa. Let's say wannan mu saka 0, 0.5 ko? Wannan ba za ku gane amfaninsa ba sai mun shiga Microsoft Excel. Kun ga ya kawo mu ma Microsoft Excel ne, but amma za mu zo mu yi advanced Microsoft Excel, kar ku damu. Amma just wannan da introduction ne, ka gane da za ka yi amfani da abubuwan, saboda kar ya zamto abin ya maka wani daban. Sai ka danna 5.5, 5.5, ka danna OK. Yana gamawa sai ka closing nan kawai, shikenan, ya riga ya generating maka abubuwan duka. Sannan ga graphics design nan da kake so, kala kala, kalan da kake so. So kun ga gashi nan. So that's for this one. And mun goge. Under insert again, muna da word art. Word art nan is very important, yana da daɗi. In ka danna word art nan, style ne na rubutu. Let's say bari mu highlight, mu goge komai da komai. Let's say na rubuta sunana, let's say Yusufuddin, da ku ce fa na yi son kai. To sai na ƙara size ɗin, na zo home, let's say na ƙara size ɗina, size ɗin color ɗin, let's say zama haka. To bayan na highlighting, na zo insert, sai in zo word art. So na zo word art, sai in zaɓi wanda nake so. I could remember lokacin da muka shiga computer da aka zo wajen nan, kullum nan nake zuwa na dinga wasa kawai, ni ina son design ne. Kun gani nan, sai ka danna nan. To kun ga in sunan kake so shikenan. In kuma kana so ka sa rubuta wani abu ne, let's say ka rubuta student, to kana danna OK, to kun ga ya koma wannan abin. To kun gani, to gashi nan, a nan za ka iya canza shape ɗin da kake so, sai ka danna ka sa wanda kake so. Sannan akwai position, let's say a center kake so ko a ina kake son shi. Ka danna nan, kun ga ya koma ƙasa. To ya ka danna position maybe a farko, to sai ka saka nan shadow, yanayin depth ɗin, sai ka zaɓa duk wanda ya maka, sai ka sash 3D shape kenan. Sannan shadow ɗinka a ta ina kake so ya zama. Nan kuma gashi nan shi ma shadow ɗin duka. Sannan style ɗin, zaka iya canza style ɗin da kake so, ga su nan kala-kala. Let's see wannan kake so, wannan kenan. Sannan in kana so ka canza rubutun, sai ka zo ka danna edit text. Ka danna edit text, sai ka rubuta, maybe na rubuta Yusufuddin. Zan iya canza font ɗin, na highlighting, sai in zo in canza font ɗin da nake so. Na saka font ɗin da nake so, duk font ɗin da nake so sai in saka ta. Sai na san wannan ne. Na so yi bold, sai in danna bold. Na so yi italic, in danna italic. Size ɗin, zan iya ƙara size ɗin ya zama maybe 48, sai in danna OK. Kun ga ya gashi ya ƙaru. So wannan kenan. Sannan akwai rotate shi ma, in ka danna kana so ka yi rotating, kana so ka yi rotating, maybe kana so ka yi rotating ɗinsa. So that's for it. Haka ake abin nan ɗin. So in ka danna Control Z, zai koma yadda yake. In ka danna space, in ka zo keyboard ɗinka ka danna space, zai dinga matsawa da shi. In ka zo ka danna nan, za ka danna enter ka ci gaba da rubutunka. To kun ga za ka iya yin design kamar na wani heading kenan. So wannan shine farkon class ɗinmu, wato Microsoft Word. Sai mun haɗu a wani next class ɗin kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya gradually har ka gano yadda za ka yi amfani da Microsoft Word ciki da waje.
Alhamdulillah, ina fata kun ji daɗin wannan class ɗin da muka yi na farko akan Microsoft Word. Sai mun haɗu da ku a next class ɗinmu, insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kamar da kuka sani, ni ne naku Yusufuddin A Yusuf. Kuma da Allah kada ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu Widen TV, sannan kuma ku shiga pages ɗinmu, social media handles ɗinmu na Twitter, Facebook da Instagram, ku liking, ku following ɗinmu. Sannan kada ku manta ku je website ɗinmu www.widen.net, domin akwai abubuwa da dama da muke sanyawa na ci gaba da ingancin rayuwa da kuma muhimman bayanai sosai da za su ilmantar da ku, su faɗakar da ku. Mun gode, sai mun haɗu in our next class. Thank you very much.